أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Na'am.
إن الله كان عليا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na gidan zaki da ke wannan gari na Amarawa a ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela a jihar mu ta Sokoto mai albarka, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna buɗe cikin abin da muke karantawa. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan Maris, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, suratu Nisa. Jiya mun kwana da tafsirin mu a cikin aya ta 34. Yau ma a cikin wannan ayar za mu yi karatu insha Allah, kamar yadda kun ji Alaramma ya karanta, zai sake maimaita muna ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su suke kan tsaye ga kula da mata, su suke tallafa musu, suke agaza musu, kuma su ne garkuwa gare su, kamar yadda muka gabatar da karatu a jiya. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya na fifiko sashen su akan sashe, wa bima anfaqu, kuma saboda abin da sun ka ciyar min amwalihim, daga dukiyoyinsu. As-salihatu, Allah ya ce mataye nagari, Qanitatun, zaka same su masu yawan biyayya ne ga mazajensu. Hafizatun lil ghaibi, suna kiyaye abin da yake ɓoye, bima hafizallah, saboda abin da Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, waɗannan da kuke jin tsoron iyansu da taurin kansu, faizuhunna, mataki na farko ku yi musu wa'azi. Idan wa'azin bai gamsar ba, wahjuruhunna, mataki na biyu ku kaurace musu, fil mabaji'i, a wuraren kwanciya. Idan wannan kauracewar bata yi amfani ba, sai Allah ya ce wadribuhunna, ku buge su. Fa in atana lakum, fa in atanakum, idan sai muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi wata hanya ta cin mutunci gare su. Inna Allaha kana aliyan kabira. In kana ganin kana da girma da matsayi akan ta, to ka sani Allah shine aliyan, mai tsananin girma da ɗauka, mai tsananin ɗaukaka, kabiran ko mai tsananin girma. Wannan aya mun fara tafsirin ta a jiya, sai lokaci yayi muna halin nashi. Mun yi fassara ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, abin da qawwama ɗin nan mun dan iya ƙoƙarin mu wajen fito da ma'anarta. A za mu tashi bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, da Allah ya sa maza su ne garkuwa ga mata. Ta Allah bai shu ba sai da ya faɗa mana dalilin wannan zaman da maza suka yi ga mata na garkuwarsu. Sai ce bima, saboda abin da faddala Allah, Allah ya fifita, ba'dahum, sashen su, ala ba'din, akan sashi. Na biyu ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da sun ka ciyar daga dukiyoyinsu. Fadin Allah bima faddala Allah ba'dahum ala ba'din, Allah ya sanya maza su zamanto masu kula da mata, masu tallafa musu, masu saita su idan sun ka karkace. Ba ga banza hakan ta kasance ba, Allah ya fifita mazan nan akan mata. To sai a masana halayyar ɗan adam suka lisaho wannan bambanci wanda masu tafsiri suka samo da gare su, cewa yana daga cikin fifikon da Allah yi wa namiji akan mace tamamul aqali, cikar hankali. Idan ka auna mujtama na maza da na mata, zaka ga ɗungurungun ko kuma a dunkule maza sun yi hankali. Shi yasa ma a wurin shaidu zaka ga in an rasa namiji ɗaya sai a nemo mace biyu. Ma'ana shi namiji ɗaya ya isa ya zamo shaida, in ba a same shi ba to mace ɗaya ba za ta isa ba, matsayin rabi take, don hankalin bai cika ba, sai an sake samo irinta, kamar yadda Allah ya ambata muna a cikin Suratul Baqara. Fifiko na biyu, wal azmu, maza sun yi himma. Allah ya fifita maza akan mata da himma. Shi yasa kake ganin duniyar maza su suke kawo abubuwan da rayuwa ba ta yi sai da su, mafi yawa daga ciki, ko kaso da 75 cikin 100. Fifiko na uku, wal quwwatul jismiyya, akwai yanayin ƙarhin jiki. In ka tara mata da maza, zaka ga maza sun yi ƙarhi bisa ga mata. Banda wannan, wal ma'rifatu, akwai sani. Maza sun yi sani, sun yi ilimi bisa ga mata. Washaja'a, kuma akwai jaruntaka, maza sun yi zama jarumai bisa ga mata. Warramyu, akwai ƙarhi na halbi. A zamantakewa dole a samu wato rashin jituwa, musamman tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmi ba, saboda su musulmi suna son tabbatar da abin da Allah ya ce a tabbatar na tauhidi da kuma biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Waɗanda ba musulmi ba su yadda da wannan ba. Sai Allah ya shar'anta jihadi. Cikin jihadin nan akwai ƙarhin halbi. Allah ya fifita maza ga mata akan mata bisa ga ƙarhin halbi.
Sai mala ya ce wa anna minhumul anbiya'u wa anna minhumul anbiya'a wal ulama. Cikin maza ake samun annabawa da malamai, ba mace wadda take ba annaba. Duk da Maryam mahaifiyar Annabi Isa ba annaba bace, ba a taba aiko manzo mace ba, duk annabawan da Allah ya aiko taron maza ne. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce, saboda babu 'yan kusa ga Allah irin annabawa, ba 'yan kusa ga Allah irin manzanni. To manzannin Allah da annabawansa dukkaninsu maza ne. Wa fihimul imamatul kubra was sughra, shugabanci na gaba ɗaya cikin maza ake samun su. Haka kuma ƙaramin shugabanci, duk da mata na iya yi, amma ba kasafai ake samu a cikinsu ba. Shi yasa za ka iske in dai ba ƙasar da Allah ya jaraba ba, kowace ƙasa shugabanta namiji ne, sai fa ƙasar da aka jaraba da shugaba mace, kuma ko ita in banda taimakon maza da tana iya rugujewa. Saboda mi? Abubuwan da mun kali sawa a baya, akwai ƙarancin hankali ga mace, akwai ƙarancin himma, akwai ƙarancin ƙarhin jiki, akwai ƙarancin ilimi, akwai ƙarancin jarumtaka, wanda kuma waɗannan sifofi dukkansu ana son su kammala ga shugaba, su ko ba su da wannan. Haka ɗan ƙaramin shugabanci maza suke yi, akwai dai irin nasu. Wal jihadu, maza suke zuwa yin jihadi, mata ba su jihadi, in ma an samu sai can ba a rasa ba. Wal adhan, maza suke kiran sallah, shi yasa Allah ya hore musu babban murya, su ko matan murya can mara ƙara, saboda an yi ta ne domin ƙawa. Kai ko muryarka an yi ta ne domin iyar da saƙo wajen kiran sallah da huɗuba da jawabi da abin da ya kama da shi. Wal khutuba, maza su suke huɗuba. Idan mace za ta yi huɗuba ba za ta karɓi sunanta na huɗuba ba, saboda me? Cikin huɗuba akwai mazantaka, akwai ƙarfi, akwai nuna jaruntaka. Ana fahimta ai. Idan khadibi ya kai khadibi, mai huɗuba kenan, da wahala kaga yana huɗuba ana kwana, sai ya tayar da ku, domin ba baki ne kawai yake magana ba, duk da gangan jiki tana magana. In ya zo yana son ya tayar muku da hankali, saboda wani abu ya faru wanda ya kamata a yi tarji'i, a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka ga lokacin da yake faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk inda jikin nashi yana magana, wannan zai ɗauki hankalinka. To mace ba za ta iya wannan ba. Wal i'tikafu, galibi maza suke yi itikafi, zama cikin masallaci domin ibada, musamman a ƙarshen Ramadana ko kwana 10 na ƙarshe. Wa takbiratu tashriqi inda Abi Hanifa, a wurin babban malami shugaban mazhaba Abu Hanif, kar babbarin da ake yi kwana 3 bayan yinin sallah babba, su ake kira ayyamu tashrik, maza suke yi. Wa shahadatu fil hudud, in dai abin da ya shahi doka ce ta Allah wanda ake son a bulale ko a kashe, to ba a karɓar shaidun mace, shaidun namiji ake karɓa, domin cikin hankalinta akwai abin da ake kira al'atifa, tsimenta da ya motsa za ta iya yin ƙarya ko kuma ta waske. Da wahala mace ta ba da shaidun da zai sa a kashe wani, kai ko bulalewa. Shi yasa in dai haddi ne na Allah ba a sa mace ciki. Wal qisas, maza suke kisasi. Da wahala a kira mace a ce wannan, a kira taron mata a ce wannan mace ta yi zina bayan ta yi aure, don haka ku kashe ta, da wahala. Sai dai yanzu da aka samu 'yan taurin rai, a to mace nawa ta kashe mijinta saboda tsananin kishi. A shekaran jiya ake yada wani bidiyo na wata mata, ina ganin a Kano ne, ka san irin wannan kwamacala ta fi faruwa a Kano. Ta kashe mijinta, wai tana bin shi kuɗi 300,000, ta gayyato su masu kisa suka kashe shi. Allah ka yi mana tsari. Wattasibu fil mirat, haka cikin falalar da Allah yi wa maza, su suke kwashe gado bayan kowa ya kama haƙƙinsa. Idan mace ce kaɗai, da wuya a ce to kwashe sauran dukiyar, Sai dai a yi mata abin da ake kira wato birraddi in ba baitul mal. Amma in akwai baitul mal, mace tana kallo za a bata rabin dukiyar ubanta saboda ita kadai ce, sauran kuma akwai baitul mal. Amma shi kam zai iya kwashi dukiyar duka. Wannan falala ce da Allah ya yi wa maza akan mata. Wal wilayati fin nikah, maza su suke waliyantaka a lokacin aure. Ba macen da za ta aurar da mace, ko da ko yarta ce, bale ta ko ƙaunata ko uwarta. In sun kai su 100 ba za su ba da auren wata daga cikinsu ba. Amma namiji Allah ya keɓance shi da wannan falala, zai iya ba da auren ƴarsa ko yarsa ko ƙaunarsa, kai hata da mahaifiyarsa. Yana iya cewa to na auren ma da mamata. Wannan falala ce da Allah yi wa maza, mata ba su da wannan. Wa talaq, maza suke saki, wannan daraja ce da ɗaukaka. Duk yadda mace ta yi bata isa ta saki mijinta ba, sai dai shi ya sake ta, ko da ko sun daɗe tare, sai dai in kore shi za ta yi daga gidan ta kore shi. Kamar yadda wani abu ya faru, mutum ne yake, wani namiji ne yake aure ko daccizo yake aure da wata, sun yi shekara 60 da wani abu, ga 'ya'ya nan da yawa, ga jikoki. Ran nan matsala ta shiga tsakaninsu sai ya sake ta. Bayan ya sake ta, ta ce to kai ko sai ka bi da inda za ka kwana, amma wallahi ba gidan gaba. Sai da dattawa suka taru dai aka lallabe ta, sai aka mai da auren sai ya kwana gidan, saboda gida ya zama nata. Warraja'a, maza su suke da daman yin kome. Idan namiji ya saki mata ta yi, mata ya dawowa duk wanda ta ga dama, duk wanda ta so shi, sai in ya ce ya mai da aure ne, kuma in ya mai da aure ne shikenan auren ya koma, ba da za ta yi. Wa adadil azwaj, namiji shi yake da ikon yin auren mata ta ɗaya, ta biyu, ta uku har ta huɗu. Ke in dai musulma ce, bakin ki namiji ɗaya, ba baki wannan damar ba, sai fa inda aka samu inhiraf, wato an samu juyin juya hali, kwakwalwar ta canza, wato a mujtama zamantakewar da ba addini da damuwarsu ba. A kwanakin baya ana yaɗa wata mace tana aure da namiji biyu, ɗaya yana damanta, ɗaya yana hagunta, wai duk mazanta ne. Wa ilaihim lintisabu, kuma zuwa ga maza ne zaka ga ana jingina. Duniyar Laraba in an kira ka da sunan mamakka an zage ka, wato a kira ka ana mai jingina zuwa ga mamakka zagi ne, kenan kai baka da uba. Kama ana ce ma ɗan Ladi, sunan nan babanka misali Abubakar, kaga sunanka ɗan Ladi Abubakar. To amma kuma sai an ka bar magana Abubakar, sai aka ce ma aka kira ka da sunan mahaifiyarka Talatu, aka ce ɗan Ladi Talatu. Wannan yana nufin me? Baka da uban, ko kuma an rena shi, ko zagin ga ake son ai. Amma in dai ana son girmama ka, to dole a kira ka ga mahaifinka, ba wanda ake kira da mahaifiya ce. Wannan falala ce. Wa hum ashabul liha, maza su suke da gemu. Ƙwarai kuwa, ɗaukaka ce, jaruntaka ce. In ga mace da gemu sai ta zamo abin kallo. Wal ama'im, maza su suke rawani, mata ba su rawani. Wannan fa idan muka kalle su za mu ga falala ce da Allah ya yi ma maza akan mata, kuma ikon Allah ne, shi ya ga dama yi musu hakan, kuma ni'ima ce. Ko ne daga cikin abubuwan da mun kalli saho ni'ima ce, kamar yadda su ma suna da tasu falalar ta daban, amma lalle bata kai ga maza ba, daga ta maza ba. To amma wannan fa ana maganar wato taron maza da taron mata, ba wai ɗaiɗaikun ba. Ma ne ce a'a, idan ɗaiɗaiku ne ana iya samu daga cikin mata wadda hiya aqwa min rijali aqalan, ta hi namiji kaihin hankali. Mun yadda da wannan, domin zaka karanta wani rubutu da wata mace ta yi akan wata mas'ala wadda kai baka ma yi tunanin abin da ta samar ba, ballantana ka iya rubutu irin nata wanda hankalinta ne ta sa ta aikatar har ta samar da wannan. Haka kuma ma'arifa, za ka samu wata macen ta yi namiji sani, ƙwarai kuwa, sai ka saurare ta ka ƙaru. Yanzu ga Malama Zainab ne nan, ɗiyan Malam Jafar, Allah ya ji kanshi da rahama. Kalli yadda take iya ƙoƙarinta wajen fito da ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Wannan ma'arifa ce da dama daga cikin maza ba za su iya ba. Bal Quwwatul jismi, mala ya ce kai ana iya samun wata mace wadda ta yi taron wasu maza ƙarfi fi ba'd al ahayini, a wasu lokuta. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Akwai wata tabashiya ta je gidan tabashinta, bayan sun gama gaisawa da iyalin su sai ta hito, yana nan zaune. A daidai lokacin an yi mai bugun buhuwa, an cika buhuwa na haci suna nan aje. Sai ta ce wa da buhuwan nan? Sai ce nauna, kuma dama nashi ne. Sai ce in ki ɗauka an baki buhuwa, ka kusan buhu kuɗi ne. Kawai sai ta aje hijabinta, ta me ake kiran shi, ta gyaggyara, ta tauka hijabinta, sai ta saba ta ɗauki buhu. Shikenan sai mata ne sun kai ta ihu da kuwa, ta yi mi, ta samu buhunta. Nan ta kira mijinta ta ce taho da bashin nasa buhu. Namiji nawa ka iya ɗauka buhu? Na'am, yanzu a aje mana buhu a ce duk wanda ya ɗaukai an bashi. Allah ya sauke. Aka wani bawa Allah yana bani labari cewa ya taɓa auren wata mata, ta bashi mamaki saboda yana da wani duci babba a cikin gida ne. Kullum tunanin na iya kai radda Allah ya kawo abokai ne su kama mai su mangale wannan dutse, don ya iya ƙoƙari ne ya kasa mangale shi, kuma ya tare wuri. Zai rana ya auro wata ɓoye Allah, ya shigo gidan. Wata rana yana shigowa sai ya ga bai ga dutse na inda yake ba. Sai ya tambaye ta, amarya ta ce na wajen ya dutsen nan? Ta ce ni ne ina shara, ni ce ina shara, sai na ga ya tare wuri, sai na dan jaye shi. Bata mara mu ba. Ya ce bala'i ba matsala ke, bata mara mu ba. To wannan wasu ne daga cikin dalilan da ke nuna ma Allah ya fifita wato taron maza bisa taron mata, kuma fifici ne na Ubangiji maɗaukakin sarki. Mata sai dai ku yi haƙuri. Me ya kamata gare ku? Ku yi biyayya, ba yadda za ku yi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi fifikonsa, wanda kun sani ko a cikin ku wata ta wata, su ma mazan sun sani ko a cikin su wani ya na wani. Da haka in Allah ya nashi iko kawai ka sallama makaddararsa. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu. Dalili na biyu da Allah ya sa maza su suke kula da mata, sun zamo garkuwa gare su, saboda abin da suke ɗiba suna ciyarwa na dukiyarsu. Waga mai tsada, aka ga wata tana nan cikin gida, amma kuma namijin shi yake biya mata dukkan bukatocinta wayanda suke da alaka da dukiya. Tashin farko da kuɗi aka neme ki, waye ba da kuɗin shi? Shi ya ɗauki kuɗin sadaki ya bayar. Kuɗin nan kuma suna da daraja wurin kowa. Ashe tun da ki yadda aka ɗauki sadaki aka baki, to ƙasa kike. Wanda ya ɗauki wannan sadakin ya bayar ya fi ki daraja. Haka annabi ce al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun da ya ɗauka ya bayar yayi hannun da ya amsa. Ke ga rangini ran zane kenan. Tun ranar farko an nuna miki fifiko. Shi ya ɗauki sadaki ya bayar. Bayan an yi auren shi yake ciyar da ki, sannan kuma shi ya sama miki wurin zama, ko dai ya gina ko ya biya haya, wannan duk kuɗi ne. Sannan kuma shi yake sayo ababen rayuwa ko more rayuwa, kayan wanki da na wanka, duk shi yake kawo. Sannan shi yake so sutura, duk lokacin da ya kama a sayo sutura ɗin shi yake sayowa. Kamar irin wannan lokaci da muke ciki, mafi yawancin maza tunaninsu a yanzu mi za su saya ma matansu domin bikin sallah. Wani wallahi sallar tarawihin nan da aka yi kawai dai ana janina yana tahiya, yana faɗuwa, yana tasowa, amma gaba ɗaya tunani ne yana nan cikin abin da zai sai ma iyali ne domin bikin sallah. Wani ba ma kai can ba, yana tunanin mi za a ci gobe. Kuma saboda ku wanda ba zai zo ya zauna ba ya ce to yanzu hake ni wani gaji, shekara 20 ina ciyar da ki, haka daga yau na yi ritaya, ki ɗauki kanki. Da wahala hakan ta kasance. Wal ilaji, haka kuma maza su suke magani. In dai ba a ƙauyukan mu ba, a ƙauyukan abin akwai ban mamaki wallahi. Zaka ga wai namiji yana aure da mace, yana more rayuwarta, amma tana haɗuwa da wata matsala sai ya ɗauke ta ya kai ta inda iyayenta.
Su iyayen su za su ɗauki nauyin rashin lahiyarta. Idan sun ɗauko ta sun kawo birni, in birnin suna da 'yan uwa kuma dole 'yan uwan za su taimaka sai ta samu lahiya. In ta samu lahiya sai a mayan mai da mata ce. Wannan ba daidai ba ne. Don haka wannan yana daga cikin wato ainihin abinda Allah ya fifita maza akan mata, saboda abin da suke ɗauka suna ciyarwa. Sai dai kuma wannan ciyarwa da kake kai bawan Allah, ka san matsayinta, dole ne sai ka ciyar. Shine ma ya ce wa yajibu an ya'lama az-zawju anna al-infaqa 'ala az-zawjati wajibun. Kowane miji ya sani ciyar da mata ta dole ne, kamar yadda Allah ya ce wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi mahaihuwa shi zai ciyar da matan nan da abin da ta samar na 'ya'ya, kuma shi zai tufatar da ita gwargwadon abin da shari'a ta sanar, al'ada su ta tsara. Haka wata aya Ubangiji ya ce liyunfika zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Domin mai yalwa ya ciyar daga yalwarsa, wanda an ka kuntata masa arzikinsa. Allah ya ji kamalan ashabu ba dan ya rasu ba. Fassara da ya muna kenan, wanda an ka kuntata masa arzikinsa. In na zo karanta wannan aya wallahi sai na tuna da shi, kuma a wannan gari na Amura muka yi karatu. Falyunfik mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai dora ma kowace rai sai abin da ya ɗauka ya bata. Kaga wannan ciyarwa da kake ma matanka, ka ba da abincin zahi da rana da na marece, wannan wani aiki ne wanda Allah ya dora maka, kuma bai ta yi a banza ba, domin akwai abin da yake dole in ga yi shi ba wata lada za ka samu ba. A'a, shi din dole ne a kanka, kuma kana yi wallahi lada za ka samu. Shi yasa aka ce wa ala zawji an ya'lama anna an-nafaqata ala zawjatihi wa auladihi sadaqa. Kowane namiji ya sani ciyarwar da yake ma iyalinsa, matansa da 'ya'yansa, lada ake bashi. Dole da ka ɗauko cewa ne ka kawo gidanka, dole da ka ɗauko ciyawa a ce maka ka kawo gidanka, lada ake baka. Ta yi kaɗan ko ta yi yawa, duk lokacin da ka kawo wani abinci ga iyalinka, to ka kaddara lada kake samu. Sai dai wannan ladar tana nan tana tahiya a banza. Don me? Don akwai wani sharaɗi da maza suke mantawa don samun wannan lada. Wani sharaɗi shine ihtisab. Me ihtisab? Kai niyya Allah zai baka lada. Buhu ka kawo gidanka za ka samu lada. Awo ka kai ka siyo kwano ko barba, lada za ka samu. Leda ce wani da ka je ka siyo kayan miya su tumatur da alayyahu da tattasai da tarugu da albasa, duk lada ake baka. Magin da ka siyo lada ake baka. Man da ka siyo domin a aza girki lada ake baka. Gawayi kake abinci da shi ko gas kuka ko itace, duk lokacin da ka je ka siyo ɗaya daga cikin su, kaddara lada za ka samu. Balma dudda da abin da matarka take sha'awa ka siyo mata. Kila kana zaune sai ka ga mai karas zai wuce ko mai yalo, sai ka ce wance tana son ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, sai ka siyo mata, sai ka kawo mata, lada kake samu. Ɗungurungum duk ledar da za ka shiga da ita a gidanka, wallahi lada kake samu. Abin da ɗaya yake buƙata ka yi ihtisabi. Ka san wannan ledar, akwai wani matashi kafin ya yi aure sai ce tana birge shi. Shi babban abin da ka bashi shawa wannan ledar da ake shiga da ita gida. Kullum shi labarin da yake yi kenan. Sai ya aure. Sannan sai aka ce mai ya labarin bakan leda da take baka shawa, sai ce na yi la'asar. Can sa ba yanzu da an gan shi kayan la'asar, ya ce har da magariba na yi. Faqad ja'a fil hadisi an Abi Hurairata, ya zo cikin hadisi daga Abu Huraira. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce dinarun anfaqtahu fi sabilillah. Dinari da ka ɗauka ka ciyar, kamar mu ce ₦100 da ka ɗauka ka ciyar domin a je a yi jihadi ko gina masallaci ko makaranta. Wa dinarun anfaqtuhu fi rakabatin, da dinarin da ka ɗauka ka ciyar aka yanta baiwa. Wa dinarin tasaddaqta bihi ala miskinin, da dinarin da ka ɗauka ka yi sadaka da shi ga wani miskini. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, da dinarin da ka ɗauka ka sai ma iyalinka abinci ko ka biya musu buƙata, a azamuha ajaran, cikin dangin dinarorin nan Wanda ya fi yawan lada, allazi anfaqtahu ala ahlik, wanda ka ɗauka ka ba iyalinka. Amma shi dan ya shigo ta nan, domin akwai masu kuɗin da za su iya kashe ko nawa a waje, amma iyalinsu suna cikin tasko. Shi dai ya ɗauka ya ba iyalin shi saboda yau da kullum da yake ya gaji, amma a waje komai yana iya yi, kwanzo zai ɗauka ya bashi. Kaga ya ɓanna ta sama da 50,000 a waje, ga matarsa tana neman ₦3,000, amma sai ta ciyo bashi. Ya yi magana ya ce kai, ba a lalata mata, ai ba a ba su kuɗi, lalacewa suke yi. Ba daidai ba ne. Duk abin da ka ciyar a waje don ka samu lada, in ka ciyar da shi a gida, wallahi ka fi samun lada, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ingantacce, ruwayar Muslim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Duk kuɗin da zaka kashe, waɗanda sun kafi baka lada sun kafi falala waɗanda ka kashe mai iyalinka. Abi Mas'ud al-Badri yake cewa idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa hiya lahu sadaqa. Annabi ya ce idan ɗayan ku, idan mutum ya ciyar da iyalinsa kuma yana mai neman Allah ya bashi lada, za a rubuta mai ladan sadaka. Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Haka wannan ciyarwa da Allah ya fifita maza da ita akan mata dole ce, kuma ba gaban za take tahiya ba, lada suke samu, amma idan sun yi ihtisabi. Haka duk lokacin da zaka siyo wani abu ka kama iyalinka, kaddara Ubangiji zai baka lada, sai Allah ya baka lada. An fahimta ko? Kada ka kula da a in kai musu ai ba su godewa, ko kuma ko sun yi godiyar ba wani dogon lokaci gare ta ba, akwai wannan. Amma kai ya dame ka, kai dai kai don Allah ɗin. Don akwai wanda in kaga zai kashe mai iyali ne, to an faranta mai rai, ran da sun gabata mai rai ba zai yi ba. Akwai wanda yana cikin cinikin nama har an sallama mai ₦10,000, zai ɗauka ya bayar, sai an ka bugo waya daga gida inda zai kai nama. Cikin maganganun da ta kai sai ta ɓata mai rai, sai ce mai nama, kakka yanke, kakka yanke, na gode, ga ₦1,000 na baka kyauta, ja kwanon ka yi ta tahiya. Haka suke, sai hankuri. Don haka in dai ka yi niyyar yin alkhairi, yi don Allah. In ya zama sanadiyya faranta mare, to ka ƙara, ƙari ne ka samu. Amma in don su gyara na 100% ba su gyarawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani ba'adare za a ce, sai ya zo ya sai turmin atamfa, ya ce zai ta ya kai mata ta, amma in ya zo cikin dare bai bata sai gobe. Sai wanda a tare da shi ya ce don mi? Ya ce to in ya bata cikin dare, kila kayan shiga kwana murna ta ƙare, sai ta bata mai da rai. Amma kila in gari ya waye ya bata, to kila ana samun dan farin ciki na me, na ini guda. Allah ya shirye da mu. Allah madaukakin sarki ya ce wato fasalihatu qanitatu, salihan mata, mace ta gari suka ce ita ce silin zaman duniya ko haka Annabi ya ce a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Lalle duniya akwai jin daɗi cikin ta, ka kalli abubuwa ga su nan, ka ci abinci ka ji daɗi irin wanda ranka yake so, ka samu abin hawa mai kyau irin wanda ranka yake so, kana hawa kana jin daɗi, duk jin daɗi ne. Ga sutura ka samu son ranka kana ɗaurawa, shi ma jin daɗi ne. Amma duka tara dangin daɗin duniya, wani jin daɗin da yake shine mace ta gari. To sai manzo sai Allah ya ce fasalihatu, kina Allah ya raba mana mata kashi biyu. Kaso na farko akwai as-salihatu qanitatu, kaso na gaba yana nan tahe, wallati takhafuna nushuzahunna. Fasalihatu, mata na ƙwarai, qanitatun, masu da'a ne, masu yawan da'a ne ga mazajensu. Shine Ibnu Abbas ya fasara ya ce ya ani muti'atun li azwajihinna, mata na ƙwarai suna yawan biyayya ga mazajensu. Ashe kaga in matarka tana yawan saba ma, ba ta ƙwarai ka auro ba, kalkali ya jaka baka tsaya ka bi addini ba. Shi ko Annabi ya ce fasfar bi zati din, in za ka aure ka tsaya ka bi ka nemi mai tarbiyya. Wasu lokuta muna kuskure wajen fassara wannan hadisi ko wajen fahimtar sa. Za ka ga wato saurayi ya zo ya iske malamin islamiyya, da Allah a nema min tagari mai karatu, sai a nemo masa wadda izon ta 30 a harda karatilawa ta sabke, ta yi arba'una hadisi, ta yi bulugu, tana cikin Riyadu Salihin.
Wata ma za a ce tana cikin Muwaɗɗa, sai ce masha Allah, wallahi ba masha Allah ba. Lalle ana tunanin samun tarbiyya ga mai karatu, amma karatu daban, aiki da shi daban. Wadda ta ƙare arba'una hadisi kadai tana aiki da abin da ta karanta, yahi wadda ta san Buhari da Muslim amma ba ta aiki da abin da ta karanta. Wani bawan Allah ana zaune da shi, mata ce malama ta karantarwa ta kai, sai ke cewa jama'a wa ka bani jahila in bashi malama, saboda ya san abin. Kaga muna kuskure in an ce fasfar bi zati dini, ma'ana ka yi ƙoƙari ka samu mai tarbiyya, ko da karatun bai da yawa amma kuma akwai aiki da abin da take karantawa. Shine Ibn Abbas ya ce abin da ake ni da fasalihatu a nan ana nufin macen da take da tarbiyya tana biyayya ga mijinta. Shine fasalihatu, mace ta gari, qanitatun, mata na gari, qanitatun masu yawan biyayya ne ga mazansu. To wannan mata na gari siffa su ce ta farko qanitatun, ta biyu hafizatun lil ghaibi. Kenan mace ta gari a nassi na Alqur'ani tana da siffa biyu. Siffa ta farko qanitatun, suna masu yawan biyayya ga mazajensu. Abdurrahman ibn Auf ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Idza sallatil mar'atu khamsaha, in mace tayi sallolinta guda biyar, wa samat shahraha, tayi azumin watan ta na Ramadana, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta ba ta zina ba ta madigo, wa ta'at zawjaha, ta yi biyayya ga mijinta inda ba saban Allah ba, kila laha, ranar lahira za a ce mace ya wance yawwa ne yawwa ne, udkhulil janna, ki shiga aljanna, min ayi abwabil jannati shi'ti, ta kowace ƙofa aljanna kike so. Kalle waɗannan ayyuka marasa yawa, amma shedan ya ƙi yarda su yi waɗannan ayyuka cikin sauƙi. Sai ke jajirce wallahi sannan ki zamo haka. Aljanna ce fa za ki same ta arha, amma shi ɗan ya ƙiya. Abinda da yake buƙata ki sallolinki guda biyar, sallolinki guda biyar ki tsayar da su, yi su kamar yadda manzon Allah yake yi kuma a cikin lokaci. Ki azumin watan ki na Ramadana, ki kiyaye farjin ki, yi biyayya ga mijinki. To hanan gizo ka saka biyayya ga miji ba. Allah Ubangiji ya taimake mu akan su. Haka kuma akan ce matan da sun kafi falala waɗanda ake kira salihan bayu ga sifofinsu. Na farko, mace ta gari la tarifa aibal maqal, ita bata san wato bakan magana ba. Tashin farko saboda kyawun zuciyarta, kana mata bakan magana ita za ta iya ɗauka fara ce. Mara kirki kam duk da fara kai yi mata, wallahi za ta ɗauki bakata kai mata. Saboda mai zuciyar ba kyau, abinda take jira ka faɗi mara kyau kai. Don haka ko kyakkyawa ka faɗa mata sai ta ɗauka gace kake mata. Wala ta tadi li makari barra, sannan bata iya cutar da kishiyarta ba. Mace ta gari bata iya cutar da kishiyarta ba. In dai kaga ta yi wani abu zuwa ga kishiyarta to alkhairi ne, kuma alkhairin take nuhi don bata san sharri ba. Ashe ko akwai wahala. In dai baki da makirci ga kishiyarki, sai ke kore makirci daga kishiyarki zaki zamo ta gari. To wallahi kan cikin matan mu akwai wahala, sai ƴan kaɗan daga cikin su. Farigatul qalbi illa min az-zinati li ba'liha, ita zuciyarta babu tunanin komi, ba ta tunanin mijin wata, ba ta tunanin wani abu na sabon Allah. In kaga tana tunanin wani abu yadda za ta birge mijinta, kullum abin da a tunaninta kenan. Je ta mai kalar ɗarmun ɗan kwali kaza, yau ya kamata ta canza saboda tana style style na ɗarmun ɗan kwali sun yi 10. Don haka shi dai tunananta za ta yi zaunawa ji ka san shekaran jiya na yi maka sifa, yanzu ga sallah me kake so, lalle ko sifa? Ita kawai tunaninta ya za ta birge mijinta kullum. To gaji mace ta gari kina jifa. Wal ibka'i fi siyanati ala ahliha, kullum kuma tana nan mi'at tunananta ka akai kararta gidansu, ba ta son aje an ta ji an kai kararta, ba ta so Haka duk abin da ba daidai ba ba ta yi ne. Wannan ita ce mace ta gari. Allah ka sa mana musu zamo na gari. Wasu daga cikin Laraba suka ce sittatun minan nisa'i lasna minas salihat. Akwai mata shidda ba salihan bayu ba ne, miyagu ne. Na farko ce ananatun, na biyu mannanatun, na uku hannanatun, ta huɗu haddaka, ta biyar barraka, ta shidda shaddaka. Me anana? Ita ce wadda kullun koke zuwa ga mijinta, musamman na rashin lahiya. Kullun cikin nishi take da faɗin matsalarta. Ƙuguna ka ciyo, kai da ka ciyo, hannuna na je yana min motsi, a to dama hannunki bai motsi. Musamman in ta san mijinta zai kusance ta kullum. Da ta ga alamomi to yanzu za ta kawo wata matsala ta gitta. Ban da lahiya dama ai tun shekaran jiya na faɗa ma. To ai na so miki magani, to sai an kace ma na warke. Kullum sai ta ba da matsala. La ba mata kware gare ka ba. To Allah ka baki lahiya, Allah ki sa ki zamo ta kware. Ta biyu almannana, wadda duk abin da ta yi ma sai ta maka gori. Duk abin da ta yi ma da kun samu ƴan matsala kaɗan sai ta yi maka gori. Ita ma ba mata ƙwarai ba ce. Ta huɗu hannana, wadda take sha'awar wasu maza waɗanda ba kai ba. Hankalinta zai iya karkatuwa zuwa ga wani, ko da ko kanan kana. Ta yi sha'awar ganin ka bisa ga kanan. Ta yi sha'awar ganin kanan ka kai bisa gare ka. Inda za ka sa ta aiki, kanan kai sa ta aiki nashi za ta yi, hannana kenan. In ta hito waje kana ɗauke da ita kan mashin ɗinka ko motarka, amma idanunta suna nan suna nan. Da ta ji muryar namiji sai ta waiwaya. Gashi gabanki naki na fa. Ga wasu can waɗanda ba su da, kuma suna neman su samu, ke ko ke mallake abinki amma kun bai ishe ki ba. To irin wannan ba mace kirki ba ce. Ta gaba alhaddaka, wace ce haddaka? Allati turma ila kulli shay'in bi hadaqatiha fatashtahihi, ita komi ta gani tana sha'awa ce komi. Dala dan sai min karas gahi can kuna hotare ga yalo nan yan kulolin can sun ban sha'awa. Na zo gidan wance gaskiya na ga wata doguwar jalabiya ana saisuwa, wai baka sai min ita. Ita kullumi wato tana kallon abubuwan da kan je nan ya dawo. In ta je biki ta dawo sai ta zo ma da wata matsala. Kai ɗakin amaryar ne yayi wallahi. Har dai show glass ɗin nan da na gani, inda kana da kuɗi da ka sai mishi. Kullum sai ta kawo ma matsala. Ba ta kware gare ka ba. Ta gaba albarraka, wadda take hushi akan abinci kadai. Barraka ita hushinta akan ba ɗauka an ka bata ba. An yi miya ta ji nama amma ba a sa mata ba, shi kada ya ishe ta hasala. Ko da kaka ga dawa inda take ta dunke ma. Ta waye gari ta ga takarda tana yawo cikin gida, jiya an siyo nama kuma ba a bata shi ba. Sai ka yi ta rance rance, billahi allazi la ilaha illa huwa ba ni siyo shi ba, kuma take yarda. To haddaka kenan. Eh, wace ce barraka ko? Wa tastaqillu nasibaha min kulli shay'in, duk abin da an ka bata sai ta ce kaɗan ne, duk abin da an ka bata. Wani ba mata ba, uwa za a jarabta shi da irin wannan. Duk abin da an ka bata sai ta ce kaɗan ne. Mijinta zai yi mata ɗinkuna biyu ko uku na sallah, amma har yanzu tana ganin ba su yi ba. Akwai wanda ya ban labari babu abin da bai ma mata ce ba, kuma duk abin da ya mata sai ta gode. Ga sallah ina ganin ba ce ɗinkuna wajen guda biyar ko shida ya yi mata. Takin takalmi wannan sai da ya so mata uku ko huɗu. Amma ka san inda sun kai rigima, gam na ɗar lalle kuma na taushewa. Yankan ma shi ya siyo shi, wai bai so mata ɗan taushe ba. Ɗan taushe ake ce mai komi suna ne? Ɗan tariya, yawwa, ka ji mai sure. Rahmatullah kai na. Bai so ba ɗan tariya ba. Ce wallahi sai da sun ka kai wajen ƙarfe 12 na dare suna faɗa daren sallah. Ka ji barraka kenan, Allah ka tsare mu daga barraka. Don haka mace ta ƙwarai salihatun qanitatun, zaka ga tana biyayya ga mijinta. Na gaba hafizatun lil ghaibi, duk abin da yake koye ba mai gani ne sai mijinta, tana tsare shi. Ai ta hafazu zautaha fi gaibatihi fi nafsiha wa malihi. Mijin ya bar mata kanta a matsayin amana, bainan ba wanda ya isa ya zo kusa gare ta, babu wanda ya isa ya zo kusa gare ta.
Sannan kuma duk abin da yake dukiyar mijinta ba wanda ya isa ta bashi duka, ya ƙorahi ta, amma game da dukiyar mijinta duk abin da ya bari zai zo ya iske shi haka nan. Wannan ita ce ta gari, ta kiyaye kanta sannan ta kiyaye dukiyar mijinta. Yani hafizatu li anfusihinna inda ghaibati azwajihinna anhunna. In mazan su ba su nan, za su kiyaye kawunan su, su kiyaye farjojin su, su kiyaye dukiyoyin su. Da wannan muke cewa wajibi ne akan kowace mace ta kiyaye dukiyar mijinta, ta kiyaye kanta, kar ta yadda ta yi sakaci dangane da mutuncin mijinta. Saboda da ke yadda wani ya ga dudda da wallan ku, ku yi haƙuri, wallahi ke ci mutuncin mijinki. Haka ki yi ƙoƙarin kiyaye kanki, ki yi ƙoƙarin kiyaye mutuncin mijinki. Ya za ki kiyaye mutuncin mijinki? Wato saboda kiyaye kanki. Duk gidan da maza suke kallo ba su san sirrin da a ciki ba, wannan gidan zai zama babba gare su. Amma in sun san mai gidan kullum kina waje, to kun bai da wata kima. Shi yasa duk gidan da ba a san kalan matan da a ciki ba, sai ka ga gidan yana ƙara wani kyawu ga idon mutane, kuma ba akwai mahimmanci ba. Amma in an gyara shi kamar yadda an ka gyara masallacin nan, in an san sirrin gidan, an san mai gidan, gabanta da bayanta duk an kalle, to gidan baya da wata kima. Don haka bai kamata ta zo ma alfasha ba, ko abin da zai kai ta zuwa ga alfasha. Bai kamata ta hita ba cikin cikakkar sutura ba. Bai kamata ta yi magana da duk wani miji ba wanda ba muharraminta ba. Duk wani namiji wanda ba muharraminki ba, haramun ne wallahi ki magana da shi, ballantana ki zauna da shi, ballantana ki ba shi izini ya shigo gidanki, sai fa in mijinki ya yarda. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nisa'i, matan da sun kai, imra'atun, mace ce, idan nazarta ilaiha sarratka, kana kallonta sai ta faranta maka rai. Saboda ni ga dai murmushi kuma gashi ta caba ado, ba ka zama bace. Kana kallonta sai ka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ɗazu ɗazun nan wani kaban labari ya ce wallahi in yayi kuɗi ɗan gwati bai aure. Ni ce ya ce wallahi. Ni ce kakka shaida matar ka haka. Ya ce sai dai ka a ƙara. Ni ce to kai bi asiri wannan magana. Ya ce wallahi bata taɓa ɓata mai rai ba. Ya ce kai shi ƙawarta har ta yi yawa. Ya ce tana da zauna tana magata na. Allah ya kyauta. Wa idza amartaha, in ya bata umarni a ta'at, wa idza am ko wa idza amarta, in ka bata umarni a ta'at ka, za ta yi maka biyayya, ba ta saba ma umarninka. Wa idza gibta anha, in ba ka nan, hafizat ka, za ta kiyaye ka, fi nafsiha, da kanta, wa malika, da dukiyarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko karanta wannan aya da muke fassara, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi yana cewa almar'atu ra'iyatun ala baiti baliha, ita ba mace mai kula ce ga gidan mijinta da ƴaƴansa, wa hiya mas'ulatun anhum, kuma ranar tashin alkiyama za ta bi layi sai Allah ya tambayta game da mijinta da gida ne da kuma ɗiya ne. Da haka wajibi ne ga kowace mace ta kiyaye dukiyar mijinta, ta kiyaye kanta, kar ta juyar da wani abu a cikin gidan mijinta game da dukiyar mijinta sai da izini ne. Abi Umama ya ruwaito hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala tunfiq imra'atun, ka a samu wata mace ta kashe wani abu min baiti zawjiha, daga dukiyar mijinta, illa bi idni zawjiha, sai in mijin ya ce mata na yadda ki diba ki ciyar. Kila wala ta'am, aka ce manzo Allah da abincin nan mace ba ta iya ɗauka ta ba wani sai mijinta ya ba da izini. Qala, sai Annabi ce zalika afdalu amwalina, abinci ai shi a mahihici daga cikin dukiyoyinmu. Duk abin da muke samu me cin kawon mu ba mu sai abinci ba, shi ai shi yafi. Ashe ke ga ɓoye Allah baki da dama ki ɗibi wani abu daga dukiyar mijinki, daga abincin gida ne, ki bayar sadaka sai da izini ne. Ba shi labari, wance ba su samun abincin da suka ci lahiya, wallahi mijinta yanzu kan sai a hankali, muna da damar mu riƙa aika mata kwano. In ya ce a'a, shikenan kuma daga nan sai ki ja baki ki rufe, kake zo da wasu maganganu masu bata mai rai, wallahi zunubi za ki samu. In kuma ya ba da dama shikenan. Za ga malamai suka lisa duk matar da take ɗaukar dukiyar mijinta ta ciyar ba da izini ne ba, ɓarauniya ce. Sai dai sun yi saɓani, ana yanke mata hannu ko ba a yanke mata hannu. Imamu Abu Hanifa Da wata ruwaya ta Imam Shafi'i suka ce lalle ba a yanke mata hannu. Saboda mi? Akwai sharaɗin da an karasa, shine ba a ɓoye ba, domin ita ce mai ɓoyar, ko kuma saboda shubha. Imam Malik ya ce a'a, za a yanke mata hannu. An fahimta ku? Ya ce za a yi mi? Za a yanke mata hannu, musamman idan an ɓoye wannan dukiyar. Don haka in ta ɗauka za a wato yanke mata hannu. Amma su Zahiriya sun ce an ɓoye dukiyar ko ba ɓoye ba, in ta ɗauka lalle za a yanke mata hannu. Allah Ubangiji ya mana kariya, kamar yadda wannan fatawa ta su ta zo cikin wani littafi da ake kira Fathul Qadir, littafin tafsiri. Sai dai in an jarabe ki da mijin da yake makwado, marowaci, yana hana miki haƙƙinki ba tare da wani dalili na shari'a ba, kina da damar ɗauka daga cikin dukiya ta ki ciyar da kanki da 'ya'yanki. Ina dalili dangane da wannan? Mata Abu Sufyan ta zo wajen manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun. Abu Sufyan mutum ne makwado, ƙwarwaci ne, walaysa yu'tini ma yakfini wa waladi, abin da yake bani bai isa ta da diyana, kuma na haɗa mai yaƙi ya gyara, illa ma akhadtu minhu, sai in na ɗauka, wa huwa la ya'lamu, a lokacin da bai sani ba. Fa qala, sai annabi ya ce, khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf, je ki ɗauko abin da ka isakki daga dukiya ta yake da ɗiyanki, amma kuma gwargwadon abin da shari'a ta sanar kuma al'ada ta tafi akai. Haka wajibinki ne ki kiyaye dukiyar mijinki, ki kiyaye kanki kuma, kamar yadda muke karatu. Sai dai kuma akwai wani gargaɗi ga macen da mijinta bainan amma kuma tana cin amanarsa, ma'ana tana yadda ta kulla hulɗa da wasu maza na daban, kamar yadda ake yayi a yanzu. Da wahala matan birni ka tara 10 wanda biyar daga cikinsu ba su hulɗa da wasu maza na waje. Abin ya zama ruwan dare ga mai gari. Asali ma min suna wannan bestie ko aka iske tana da bestie. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatatu la yusalu anhum, mutum uku in ka je kiyama baka gansu ba, kan ma kai tambaya, suna wuta. Rajulun faraqal jama'a wa sa imama wa mata asiyan, mutumin da ya saba mu shugaba ne, ya kaurace mu jama'a, ya mutu yana mai tawaye. Wa amatun, da baiwa, au abdin, ko bawa, abika da ya gudu min sayyidihi, daga shugabansa, sannan kuma famata ya mutu. Wa imra'atun ghaba anha zawjuha, da macen da mijinta bainan, wa qad akfaha mu'unata dunya, duk abin da take buƙata na duniya ya bata, fa khanatu ba'dahu, amma bainan sai ta ci amana ta. Irin wannan mace in ka je alkiyama baka ganta ba, to kakkai tambaya tana ina, tana cikin wuta. Sai dai kuma akwai gargaɗi. Akwai mazajen da suke doguwar tahiya, su ƙyale matansu babu kulawa, shekara 1, shekara 2, yana can yana ta'ammulin shi da wasu maza da wasu mata na daban. Ita ko tana nan, in ba tsoron Allah ba, babu abin da ke hana ta ta yi hulɗa da wasu maza na daban, saboda mi? Tana da buƙata. Wallahi a ji tsoron Allah. Bai dace a ce namiji ya yi tahiya sama da wata 6 ba bai dawo gida ne ba. A lokacin Umar ɗan Khattab yana cikin tahiya, yana irin sintirin nan da yake cikin dare, sai ji sautin wata mata a tsakiyar dare tana waƙa, tana tatawala hadha al-lailu waswadda janibuhu wa laysa ila janbi habibun udaibuhu, fa wallahi laula Allah rabban uraqibuhu la harraka min hadha sarir jawanibuhu. Tace ga dare yayi tsawo, yayi duhu, na kasa yin bacci saboda mijina bainan domin mu yi wasa mu ɗebe ma juna kewa. Tace na rantse da Allah, in ban da Allah da ni riƙa a matsayin ubangiji ina kula da shi, wallahi da wannan gado sai sasannin shi sun girgiza. Me take nuhi? Sai ta zo da wani namiji na daban. Allahu akbar. Me ya hana ta ta zo da wani namiji na daban? Tsoron Allah. Umar sai hankalin shi ya tashi, gari ya waye, ya kira yarsa Hafsa, ya ce ya Hafsa, kam tastati'ul mar'atu an tasbir an zawjiha? Kwana nawa mace ko wata nawa mace take iya ɗauka bata haɗu da mijinta ba? Faqalat, sai Hafsa ta ce ya baba, irin gaze min irin wannan tambaya, Sai ce idan ban tambaye ki ba wa zai tambaya? Sai ta yi murmushi ta ce wata 6. Daga nan sai aka sa doka a gwamnatin Umar, kada wani namiji ya wuce wata 6 bai dawo inda iyalinsa ba, ta ko ina ko ya ce. Dama ita wannan mace mijinta ya je wurin yaƙi. Kissa ta ƙarshe dangane da wannan inda za mu tsaya, har yanzu dai a khalifancin Umar ɗan Khattabi, wata mace ta zo ta ce ya amiral mu'minin, ranka daɗe sarkin musulmi, inna zawji yasumun nahar, mijina yana azumi da rana, wa yaqumul layl, cikin dare qiyamul layl yake, wa ana akrahu an ashkuwahu, ni ko ina jin tsoron in zo wurinka in kawo ƙara, wa huwa ya'malu bi ta'atillah, saboda da'ar Allah ne ga yana yi. Faqala laha, sai Umar ya ce ni'ima zawj zawji, kai ke dace da miji, ke dace da miji, da daddare sallah da rana azumi, wallahi sai ai miki san barka. Faja'alat tukarriru alaihi alqawla, ta ci gaba da ce mai kai fa cikin dare sallah ya kai tun farkon dare har ƙarshe, kuma da rana azumi ya kai, kuma da yana ke dace da miji. Akwai Ka'ab sai yake ce yawa ya amiral mu'minin, ranka dai da sarkin musulmi, hadhihi imra'atun tashku zawjaha fi muba'adatihi iyyaha fi firashihi, wannan macen tana complain game da mijinta da ya kaurace mu shinhidarta. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce kaifa fahimta kalamaha? Yace kama fahimta kalamaha faqdi bainahuma, tunda ka gane manufarta da ƙararta, yi zamo alƙali tsakanin su yi hukunci. Fa qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce alayhi bi zawjiha, a kawo min mijinta, aje a kira shi. O ce bihi, sai gashi kawai an je an kamo mijin nata ko an kawo shi. Fa qala, sai Ka'ab ya ce inna mra'ataka tashkuka, matarka ce ta kawo ƙararka. Fa qala, sai miji ya ce afi ta'amin aw sharabin, wai tana koken ba ta samun abinci ne ko abin sha? Qala la, alƙali Ka'ab ya ce a la fi wahidin minhuma, ba ɗaya daga ciki. Fa qalat al mar'atu min ar-rajas, sai matar ta saɓi waƙa ta ce ya ayyuhal qadi al-hakim rushduhu alha khalili an firashi masjiduhu zahadahu fi mabdi'i ta'abbuduhu naharuhu wa layluhu ma yarquduhu falastu fi amri an-nisa'i ahmuduhu faqad al-qada ya Ka'ab la turaddiduhu. Ce ya ayyuhal qadi, ranka da alƙali, alhakimu rushduhu, wanda yana da tsari mai hikima, alha khalili an firashi masjiduhu, sallar da mijina kai inda yake sallah shi ya shagaltar da shi daga shimfiɗa ta. Zahadahu fi mabdi'i ta'abbuduhu, bautar da yake tasa shi gudun shinhiɗa ta, in ni mai shinhiɗa bai kwantawa. Naharuhu wa lailuhu ma yarquduhu, bai kwana da daddare, bai kwana cikin wuni, kudan kwanan nan na rana bai zuwa yi. Falastu fi amrin nisa'i ahmuduhu, al'amarin mata kam, game da al'amarin mata wallahi ban yabo ne. Kun gane al'amarin ai, ce wallahi ban yaba masa. Faqadil qada ya Ka'abu la turaddiduhu, ya kai alƙali Ka'abu, kakka mayar da shi ko kakka tsaya ko kwangama kan baya in ji mata, yi mai hukunci. Sai shi ma mijin ya saɓi waƙar yana mai cewa, a samu yan matsala, wato tana neman ya mata hukunci dangane da irin wannan matsala da take ciki tsakaninta da mijinta. Ya gama karatu, sai shi ma saɓi waƙa ya ce zahadani fi farshiha wa fil hajal annimru'un adhalani ma qad nazal fi suratin Nahl wa fi sab'i tuwal wa fi kitabillahi takhwiful jalal. Yace zahadani fi farshiha, abin da yasa ni gudun shinhidata, wa fil hajal, yasa ni guji gadonta mai runwa. An san gado mai runwa ko ba kowa ya sani ba. Annimru'un adhalani ma kan nazal, ni mutum ne da ni karanta Alqur'ani, to sai daga abin da ya sauka fi suratul Nahl, a cikin suratul Nahl na azabar Allah, wa fi sab'i tuwal, da kuma wa sab'i tuwal, da kuma surorin nan guda bakwai, abin da ya sauko cikin su, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, Na'am, Araf, Yunus. Yace wallahi abin da ni karanta shi ya hirgitar da ni, ni kaurace mashin hidarsa shin hidata. Wa fi kitabillahi takhwifun jalal, cikin littafin Allah akwai tsoratarwa mai girma. Haka shi yasa ni kaurace mashin hidarta. Alƙali ya ji magana kowa ko kuma cikin waƙa sun ka bayar, sai shi ma ya ce wato inna laha haqqan alayka ya rajul nasibuha fi arba'in liman aqal fatiha dhaka wa dai ankal ilal. Inna laha alayka ya rajul, kai bawan Allah, wannan macen tana da nasibuha, rabanta gare ka, Akwai haƙƙin ta gare ka. Fi arba'in liman aqal, wato duk bayan kwana 3 to ya zama ita ce na huɗu. Ka je ka yi ƙiyamun lailin ka da azumin ka kwana 3, amma ranar na huɗu ba ƙiyamun laili ba azumi, a ba ta haƙƙinta. Fatiha zaka ka bata wannan wanda ya ankal ilal, duk wata illa, duk wani dalili da zaka kawo, to ka bar shi. Sai Umar yake ce mai inna Allah, abin da ake nuyi wato, sai Umar yake ce mai to ni ban san abin da ke bani shawa ba, yadda ka fahimci hukuncin ko yadda kai alƙalanci. Ce alƙalancin yayi, don haka je ka na saka alƙalin Basra. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.